Gabatar da ɗalibai domin tunatarwa. To yau malamai ne suka zo domin tunatarwa. Yau mun samu bakuncin a Sheikh Abul Hasnain Malam Usman ya halarci wannan guri. Muna fatan Malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, zai dan tunatar da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Fal ya tafaddal. Na cewa ɗalibai don za yi shi ke.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 29 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma ya daidai da 29 ga watan uku, miladiya 2025. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yardarsa ne da ikonsa ya raya mu zuwa wannan lokaci. Kuma muna ma 'yan uwa murna da waɗannan fuskoki masu albarka da Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, wanda ba sai na yi wani bayani akan wannan wurin ba, an sani, sai dai kawai fatan alkhairi da muke yi na farko ga malamin mu, Allah ya bashi lafiya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa albarka. Kuma muna fata Allah ya sa duk yadda abu zai kasance, Allah ya sa nan ya zama wato can tafi mana nan dukan mu gaba ɗaya. Muna fata waɗanda kuma suka rasu da malaman mu, musamman Malam Isa Yunus, dukansu muna sa su a cikin addu'a saboda wannan taro da muka yi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu, mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kyautata tamu. Na san cewa inda ina zuwa kullum, watakila zan iya gane abin da 'yan uwa suka sha magana a kai, sai ya zama ban yi maimai ba. To amma kasancewan ba ni zuwa yanzu, ni bako ne yanzu, kusan zan ce a nan yanzu ban san yadda abubuwan suke ba. Sai dai kawai watakila a yi haƙuri da abin da zan faɗi, zai iya yiwuwa maimai zan yi. Amma wasu masu magana suna cewa yau ma tukurrira ta ƙarrara, idan aka yawaita maimaita abu, watakila sai wannan abun ya tabbata. In aka yi ta maimaita ma, aka yi ta maimaita ma. Duk da Malam Haruna da ya zo cikin maganar shi ya riga ma ya kulle abun, wato ya buɗo abin da zan faɗi kusan a taƙaice, ya yi man ishara. Na tambaye me za a ce, ya yi dabara, ya ƙi, ya yi kwana, amma na gano abin da yake so a yi magana a kai. Misali, daga cikin maganganun da ya yi, in na fahimci maganan da ya yi, ya yi wasu maganganu cewa Ramadan ya wuce ko ga abin nan ɗinsa. A cikin waɗannan maganganun nashi na hararo wani abu ne wanda watakila kan shi zan yi takarari. Na san an sha magana a kai, an yi takararin sa miraran wa takraran, amma kamar yadda na ce, ma tukurrira takarrara, idan aka yawaita maimaita abu, watakila wannan abin sai ya tabbata, wasu sai su riƙe. Duk da shi wani duk yadda za a yi da shi, to abin zuciyar ta riga babu haske a ciki. To amma muna fata Allah ya saka da mu zama cikin irin waɗannan. Amma wanda yake akwai haske a zuciyar shi, to shi nan da nan da an mai ishara zai gane. Wasu ko sun riga sun shiga duhu, kamar wanda ake cewa zulumatun ne ba'dha fawqa ba'din, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Kaga wannan baya da zaka yi da shi. Amma wanda Allah ya sa akwai haske, to a galabiya da an mai ishara ma, wannan al'aqilu bil isharati ya fahamu, shi mai hankali da ishara ma kawai ana yi masa magana sai ya gane. To muna fata Allah ya samu daga cikin masu hankali, masu zuciya. Qur'ani za ku ga yana ta zagayawa, idan yayi maganganu a ce liqaumin yatafakkarun ko liqaumin yaqilun, duk waɗannan dan a nuna mana ko wasu waɗanda yake su na musamman ne, ko kuma liulil albab, wato sai a ce ulul albab. Idan mutum ya riga ya samu waɗannan, to zai samu abun nan. Ita zuciyar nan ita ce babban abin da ake so a fara fahimtar matsayinta. Idan mutum Allah ya taimake shi zuciyar nan ta yi kyau, sai ya zama abubuwa. Shi yasa na san nan ana karanta, malai na karantar da mu littafin Amalul Qulub na Ibnul Qayyim, wanda wani kuma ya magana Amradul Qulub, duka aka yi magana. Wannan shine babban illa. Wannan yasa aka kasa zuciya, aka ce zuciyar nan kala huɗu ce a taƙaice. Suka ce akwai qalbun ajrad, akwai qalbun aghlaf, akwai qalbun mankus, Akwai qalbun musahhaf. Duka wannan abu ne sananne wurin ku, an sha magana a kansu. To fatar da muke yi, Allah ya mafificiyar zuciya a cikin ukun nan ita ce qalbun ajarat. Idan zuciya ta zama ajarat, ya zama na babu komai ciki, ita ce zuciyar mumini, musulmai, muminai na kirki. Muna fata Allah ya samu ciki. To wannan zuciyar ita ce mai ansa alkhairi. Yadda aka bata alkhairi za ta amsa kuma za ta ji daɗin shi. Lokacin da ta rasa shi kuma sai ta shiga cikin damuwa. A wani malami ya kwatanta cewa masu irin wannan zuciyan, saboda zuciyarsu ta saba da kwankwada alkhairi, to ba sa so su rabu da alkhairin nan. In sun shiga ciki, jin daɗi suke yi, suna jin daɗi da aka sanya su cikin masu alkhairi. Ba su ne suke yin alfahari da cewa su suna aikin alkhairi ba, a'a, murna suke da aka sa su cikin masu alkhairi. Sai aka ce kwatankwacin su kaman kifi ne, lokacin da yake rayuwa cikin ruwa yana jin daɗi, amma da an raba shi da ruwa aka fita da shi waje, to ko lokacin watan bakin cikin shi yayi, lokacin mutuwan shi ma yayi. Hasali kifi na cikin ruwa aka cire shi ya fita waje, to lokacin nan rayuwar shi ta ƙare. To kamar haka bayin Allah suke, waɗanda zuciyarsu take ajrat. To surar da suka rasa alkhairi, suka rasa ambaton Allah, aka nisantar da su daga ambaton Allah, a lokacin nan ne za su ji suna cikin damuwa. Ibn al-Qayyim cikin Wabilus Sayyib yana cewa qutubu rihal haya, duka matakin rayuwa yanda yake zagayawa, ya duru haula thalathati ashiya, yani yana zagayawa tsakanin abubuwa ne guda uku. Idan ya zagaya cikin nan, duk wanda nashi ya fita daga nan wurin, to zai fita daga cikin zuciyar nan, za ta fita daga inda ake so. Waɗannan abubuwa guda uku da'ira ce, ayyaduru haula thalathati ashiya, yani qutubu rihal haya, kamar su ne asalin gadon bayan yadda rayuwa ta musulmi take tafiya. Yace baina dhikrillahi wa tilawatil qur'ani wa du'a. Waɗannan su ne abu guda uku: yawan karatun alqur'ani, yawan ambaton Allah subhanahu wata'ala, tunda kwashitan Qur'ani ya ce wadh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wannan abun idan zuciya ta rayu a nan, tana tsayawa cikin waɗannan abubuwan, ko da yaushe tana tunawa da Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma tana yawan karatun littafin Allah, sannan tana yin addu'a. Wanda ko da alwala, wani malami da ya rubuta wani littafi da yake ce mani da'atul Rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabihi radiyallahu anhum, yana maganan cewa tun daga alwala ma wasu suke baro sallah. Yace domin lokacin da mutane da dama za su zo alwala, to za a yi masu kaman a ce mutum zai yi ne, ana yi masa hawatif, ana yi masa wani hatif, ana cewa ko dai za ka je ka yi alwala ko kuma za ka je ka jiƙa gaɓoɓi. To da yawa idan muka kalli alwallanmu, ba ni zan ce ba, amma kwashi zai auna da wannan maganan da malamin ya yi da kuma abin da ake magana. Ya ce in ka zo alwala, labudda min arba'ati ashiya, dole ne ka halarto abubuwa guda huɗu waɗanda da su za ka yi alwallan. Ya ce wannan, ya ce zakiran, shakiran, mustaghfiran, ta'iban. Dole ne duk sanda za ka yi alwala sai wannan abun guda huɗu sun zo: zakiran, shakiran, ta'iban, mustaghfiran, ko kuma ko dai ma ala ayyati hali. Na farko shakiran, kana gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya hore ma gaɓoɓin nan da lafiya da kaza. Kai da kanka za ka yi alwallan, ba wani zai ma ba. Kana da gaɓoɓi, jikinka complete, duk in ka diba za ka ga a mutaratib abubuwa ga sunan, abin nan halitta lafiya lau, mustawa ko ta ina daidai, lafiya lau, gaɓoɓinka ba cire ma ko ɗaya ba. Kana tunowa. Na biyu zakiran, kana tuna Allah subhanahu wata'ala da kuma shine ya da abin da kake alwallar kan shi ya hore ma. Sannan kuma mustaghfiran, kana tuba, kana neman gafara abin da kai da waɗannan gaɓoɓin. Ta'iban, kuma ka tuba. Duka haka muke alwala. Yace idan ka zo kai alwala baka hararo waɗannan ba, to ka san kaman ka wanke gaɓoɓi ne kawai ka taho. Dan haka abin da nake so in ce a nan wurin, ni abin da nake so in magana game da magana da Malam Haruna ya magana a taƙaice shine magana istiqama. Wato dole Ramadan ya zo, mutane sun dage, suna ta aiki, ana ta ibada, ana ta abubuwa. To dole ne mutum yana so an ce wannan ba al-istiqama akbaru ko afdalu ko kuma min akbari, wato akbar al-karama. Ita wannan istiqama ita ce mafi girman karama da Allah zai ba mutum. Ya zama ka fara aikin alkhairi, ka doge, kana kayi, kana yi. Shi yasa Ibnu Taymiya har littafi yake da shi, al-istiqama.
Dan a nuna ma istiqama ita ce ajallu shay, mafi girman abin da mutum zai yi, ya dage ya ci gaba da yin nan kuma bai gaji ba, bai bari ba. Da yawa za ku gani da can muna yara, idan azumi ya zo sai yara su fara waƙa, kuma tasu ma gara ita da ta yanzu. Domin da su can idan aka zo waƙar da suke yi kawai sai su riƙa cewa goma na marmari, goma na wuya, goma na murnar sallah. Da haka ake cewa. To har yanzu in ka kalli wasu mutanen, wannan abun an daina yin waƙan, amma tana nan aikace. Domin ni na lura da yawa, na zauna unguwanni da dama, idan lokacin Ramadan ya yi, radda za a fara azumi, in ka sake ka makara a masallaci, to ba za ka samu wuri ba. Za ka ga an cika masallacin nan tab. Amma idan aka yi goma na farko, daga nan masallacin nan zai fara ramewa, ya fara rairayewa, yana zo ma kaɗan kaɗan. Ana zuwa goma ta biyu kuma sai ka ga an ragu, daga nan sai dai dattijai. In aka koma goma na abin nan ba, yanzu da zaka je masallaci ko ina ne, zaka shiga inda kake so lafiya lau. Duk mutanen sun gaji sun koma gida. Wata ɗaya nan har ya sa mutane su ya gundure su. To shi kuma ɗa'a, abinda ake ce ma ɗa'a, idan aka yi alaman qabulu ɗa'a shine ɗa'a ta tattaba ba'duha ba'dan. Wato idan kai wata ɗa'a, to dole sai wata ɗa'an ta biyo. Yanzu misali, yanzu muna magana ana fatan wataƙila ga wata yau ko kuma a ce gobe. Gobe kam tabbas insha Allah, tunda gobe ya cika 30. Yau ne ake tunanin ana ko za a gani ko za a sa abin nan ba. To amma ana ce maka yanzu Shawwal ya shigo, 1 ga watan Shawwal, to kuma kwanakin hajji sun fara. Kaga wannan sashe na bin sashe, da'a ba'du, wannan da'a ita wata na bin wata ne. Da ka gama wani, zaka ga kai wani. In kana so yanzu ba sai ka shiga cikin rikici ba, yanzu da ka gama wannan Ramadan ɗin nan, to sai kuma kai tunanin zaka yi sittu Shawwal. Kaga wata da'a ta biyo wata da'a. Ka gama wani abun, ka gama wannan, yanzu kuma kana tunanin ka ƙara yin wani. Da za a ce gobe 1 ga watan Shawwal, to in kai harama da aikin hajji ka tafi, haramar ka ta yi, domin cikin kwanakin hajji ne, ayyamul hajji ne. Kaga da'a ta biyo wata da'a. Saboda haka da'an nan mutum ya yi ta, in ka yi Ramadan, kai ta tunanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sa makaranta shi. Wani malami da ya littafi cewa a Ramadan madrasatun ne. Shi Ramadan kaman wata makaranta ce, kaman an je wata course ne, an yi ma mutane training, an koya masu abubuwan da za su yi, sun koya, to kuma sai su doge a shekara kuma mutum ya ta yi. Ko da ba za a ce ya kamo yadda abin nan ba, amma dai ya kamata mutum ya sani cewa abin da ya koya a cikin Ramadan ɗin nan, yadda aka karanta Alkur'ani, aka dage, aka yi salloli, aka yi nawafil, aka yi sadakoki, aka yi wani abu, to mutum kuma sai ya doge. Shine istiqama. Alaman kuma mutum ya zama cewa Ramadan ɗin wataƙila mutum ya yi sa'a ya shiga cikin waɗanda aka karɓi abin da ya can abin nan ba. Babu wata rayuwa da mutum zai yi, wato a ce yana wajen ɗa'a, sannan a ce akwai wani abu ba ta da amfani. Wannan ma idal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Asalin mutum idan dai ba ya wayi gari ya gan shi yana cikin masu bin Allah ba, idal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa, idan dai mutum ba yana sanye da wani tufafi na jin tsoron Allah ba ne, ko da yaushe yana tare da wannan, taqallaba uryanan, to yana yawo ne a gaban mutane, a gaban shari'a, a shari'a mutum kamar yana yawo ne tsirara. Wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, mafi alkhairin rufin asirin da mutum zai samu shine wayi gari ya gan shi yana bin Allah subhanahu wataala. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu wani alkhairi ga mutumin da ya zama saban Allah subhanahu wataala yake. Dan haka ashe istiqama, mutum ya dage akan wannan, shine abun nan ba. Kada mutum ya rudu cewa wai shi yaro ne, ko yana gani yana da sauran wani lokaci, ko kuma abun nan, kamar yadda matasan mu suke yi yanzu nan. Nan zaka ga matasa an yi azumin nan da su, an yi sallah da su, abun nan, ana ta sallah, ana ta komi, amma gobe na yi in ka gamu da wasu ba za ka gane su cewa su ne ka gani a cikin Ramadan ba, mazan ba, ba matan ba. Duk da dama wasu su kam yanzu ana ma salloli, su suna kallon ƙwallo, suna ma buga ƙwallo kan titi ne. Wasu sai su fito cikin unguwanni ana sallah masallaci, su suna buga ƙwallo kan titi. In babu wanda za su kalla a cikin gidan kallo ana yi can, suna ihu. Ƴaƴan musulmai ne. To wasu yanzu suna nan su suna ɗinka kaya yanzu nan, sun je su ko ina mutum zai samu kaya zai je ya ɗinka kawai, wai za su tafi su je su tarbo oga zai dawo. Ku duba, ƴaƴan musulmai ne ke yin wannan. Ƴaƴan musulmai, ba maza ba mata ba. Idan sallah ta yi cikin unguwanni, za ka ga yara sun tashi sun yi uniform kawai sun tafi wai sun je su tarbo oga.
Ogan nan fa shine shedan. Cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa idan azumi ya zo za a buɗe ƙofofin aljanna, abin nan, a kukkulle ƙofofin wuta, suffidati shayatin, shedanu kuma za a ɗaɗɗaure su. To su mabiyansu yanzu sai su ce za su je su tarbo shi, za a kwanto masu oga, oga za a buɗe shi ya dawo. Saboda haka sun je. Wannan ni ban taɓa karanta wannan ba a da can, cewa mutanen da akwai waɗanda su kira kowa ya je ya tunani. Idan mutum da ya sake mutuwan nan ba wai tana jiran babu wani yaro babu babba, wannan ba abun nan. Ya man bi dunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, fal maut ya'ti fuja'atan wal qabru sunduqul amal. Ya kai wanda ka rudu cikin rudu, wannan mutum ya sani wannan dogon guri ya rudi mutum wani abu ne na daban. Fal maut ya'ti fuja'a, mutuwa takan zo wa mutum ne fa a lokacin da mutum baya zato baya tsammani. Wal qabru sunduqul amal, kuma kabari shine akwatin aiki. Don haka in an riga an shiga cikin kabari, wato magana ta riga ta lalace. Muna karanta wata rana wani malami aka ce ya zo ya tarar da an kamo wani ɗan uwansu, an ɗaɗɗaure shi da igiya, an sa masa chains, an sa masa sarƙoƙi, an ɗaɗɗaure shi. Ya zo ya kalle su ya ce, "Me yasa kuka ɗaure shi?" Suka ce ya taɓu ne, ya samu taɓin hankali ne, shi yasa aka ɗaɗɗaure shi. Sai ya ce, "Ku kwance shi, da ni da kai ne ya kamata a ɗaɗɗaure, saboda wannan yanzu babu taklifi a kan shi tunda kun ce ya haukace. To mu ne da taklifi yake kanmu, muna da abubuwan da ya wajaba mu aikata ko mu bari, ba mu yi ba kuma da hankalinmu." Kamar mutum ne yanzu kana gaya mashi cewa ga wani abu zai ci na dafi, in ya ci zai kashe shi, sai ya ji tsoro. Amma ga abin da ake gaya mai in ya aikata zai shiga wuta, kuma bai ji tsoro ba. Wane ne mai hankali a cikinsu? Saboda haka ka auna ka ga yadda muke. Saboda haka wannan shine abin da mutum zai tunani, ya koma ya tsaya ya lura da shi. Ni dai na lura da wasu abubuwa da yawa. Duk aglabiyan mutane yanzu idan ka gansu sun yi gungu suna tattauna wasu abubuwa na damuwa, to aglabiya kawai maganar duniya suke yi. Suna tattaunawa ne akan cewa ya za a yi rayuwa, abu ya riga ya yi tsanani, wane ne ya zama tsanani. Ba mu ce babu tsanani ba, amma dai agalabiyan ni ban taɓa ganin mutane sun zauna yau suna kuka saboda lahira ba. Ni dai ban taɓa gani ba, in dai irin mu ne. Na dai taɓa ganin waɗanda ba irin mu ba, domin na gani a Saudiya, na gani a Madina, na gani a Makka, na gani inda zaka ga wasu har yawo ake yi da tishu, ana yawo da abun nan ba, saboda yadda suke kuka in suna kallon wurin nan, suna tsayawa suna ganin bauta Allah da suke, suna kuka da hawayensu, har sai an riƙa yawo da tishu ana raba masu, suna goge hawaye, suna goge majina. Amma ni ban taɓa ganin mutanen mu su kan suna haka ba. Mu namu ma hasali ganin su zaka yi suna ta labarin, suna ta surutu, suna ta maganganu, ba a tsakanin Safa da Marwa ba, ba tsakanin abun nan ba. Duk inda baka tunani a ga mutanen mu na magana ko suna hira suna dariya, ni na mun sha ganin su, ko kai baka gani ba wani ya baka labari. Saboda haka ni ban taba ganin wasu na kuka irin wannan abun nan ɗin nan ba. Kuma an sha jawo hankalin mu, mutum ya tsaya ya riƙa kallon wannan ɗa'an nan da yayi, ita kanta abubuwan nan na abun nan ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mu wani daga cikin Abu Umama al-Bahili, yana ce masa, idan ka tashi ka ga mutane sun koma ba abin da suke yi sai maganan duniyan nan ya dame su, to abu ya kai inda ya kai. Kai ka koma kawai kai ta roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi, wa as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik, wa as'aluka husna shukra ni'matika wa husna ibadatika, wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqan, wa a'udhu bika min sharri ma a'lam, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, wa astaghfiruka lima ta'lam, innaka anta allamul ghuyub, aw kama qala. Wannan yana nuna mana kenan za a shiga cikin hadarin da aglabiyan mutane ko da ibada suka je yi, to ibadan nan aglabiya to kawai ba dan samun lahira wasu suke yin ta ba. Shi yasa wani malami wani littafi ya ce, wa nurul ikhlas wa zulumatu iradati dunya da amalil akhirah. Littafi ne gashi a wannan saghirul hajmi amma kuma kabirul manfa'a. In ka kalli girman littafin, ɗan ƙarami ne, amma abin da ke ciki yana da gayatu ahammiya. Don haka dai a taƙaice ni abin da nake so in jawo hankalinmu nan wurin, na sha gaya muku koko abin da nake faɗi ne cewa na san waɗannan abubuwan duk kun jijji su daga wurare daban-daban ko daga mutane daban-daban, amma na yi maganan cewa ma tukurrira taqarrara, idan aka yawaita maimaita abu To mutum ya zama ya tsaya ya yi tunani a kai, mutum ya tsaya ya kalli waɗannan ibadojin nan da aka yi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na Ramadan. Mutum ya tsaya ya kalli a ina yake shi a wannan lokacin, mutum ya ma kanshi muhasaba. Na sha sani nan an karantar da mu yadda za a yi mutum ya tsira ta hanyar ayyukan alkhairi. Ba yadda za ka yi sai ka yi abubuwa kusan guda shida a ciki. Namba na farko wanda ya kamata mutum ya yi irin wannan, wanda yana daga cikin min mukaffiratuz dhunub, wanda zai kankare ma mutum zunubi. Na farko, namba na farko shine at-tauba. Mutum ya koma, kowa ya tuba, mutum ya tuba. Tuba tana da gayatu ahammiya a irin wannan tafiya da aka yi. Namba na biyu shine muhasabatun nafs. Mutum ya tsaya yana lissafa kanshi, ba ga ta kallon wasu ba, mutum ya riƙa kallon shi a ina yake wannan Ramadan din da yake, ina yake da shi da wasu, da ayyukan da wasu kai. Wannan shi ake cewa muhasaba. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, wa tazayyanu lil ardil akbar yawma turaduna la takhfa minkum khafiya. Wanda aka yi maganan nan, mashahuriyar magana, mai maganan nan Umar dan Khattab ne. Aka ce wata rana yana tsayawa yana cewa, "Hihi ya Umar, laqad kunta ariyan tar'al ghanam, fa'azzaka Allah bil Islam, latattaqiyanna Allah ya Umar, aw la yu'adhibannaka Allah azaban shadidan." Yace ga kanan da can kai ba kowa ba ne, kana kiyan dabbobi, baka da komi, Allah ya ɗaga ka da musulunci. Dan haka ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, ko Allah ya ma azaba mai tsanani. To shine ya shahara yana cewa, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Kowa ya riƙe makansa muhasaba kafin a yi masa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, sannan ku auna ayyukanku kafin a auna maku. Wata zayyanu lil ardil akbar, kuma sannan kowa ya shiri da ranan da za a yi gitta wannan ta gaba ɗaya. Yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya, aw kama qala radiyallahu anhu. Na haka wannan muhasabatun nafs tana da gayatu ahammiya. Yau ɗin nan koda mutum yana maganan a rayuwa irin ta duniya ne, duk mutanen da suka tsaya suka ce suna yin partnership ko kuma suna joint venture, ana yin wani business ko ana yin wani abu, wani enterprise ne ko wani abu, duk abin da ka sani, idan mutum ya kasance tashin farko sadda zai yi wannan abun, sai an ce kana da aim and objectives, kana da mission, kana da vision, cewa ga inda ka nufa, ga manufarka, ga abin da za ka yi, ga abin da kake so ka samu. Da aka fara business ɗin nan, zuwa wani lokaci, in dai kana so ka fita, to sai kan riƙa tsaya kuna assessment, kuna dubawa, kuna ganin cewa yanzu business ɗin nan ana cin riba ne ko faɗuwa ake. In kuka ga ana cin riba, ku ce to capital base, yanzu abin da za a yi tunani a ƙara jari, a ƙara hannun jari dan ana cin riba. Ana ganin ana faɗuwa fa, kowa zai fara janye kuɗin shi ne, ya ce to ai faɗuwa ake, mun ta zuba kuɗi ba a dawowa. To wannan kamar haka rayuwar mu take. An ba mu shekaru ne ma'aduda, ƙayyadaddu, iyakantattu, waɗanda su ne za mu tsaya mu samu mu ga cikin me muka yi guzuri. Na san ba abu ba ne sabo. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an ce wata rana ya je makabarta saboda ya tunatar da mutane makabartan nan, kuma tare da mutane suka je makabarta, sai ya masu ya yi addu'a irin ta makabarta kamar yadda aka sani. Sannan kuma ya ce sun zo su ba 'yan makabarta labari ne, mu gaya maku, inna diyarakum qad sukkinat, wa inna amwalakum qad qusimat, wa inna azwajakum qad tazawwajna bighairikum, hadha khabaru ma indana, fama khabarukum? Mun zo mu ba ku labari ne cewa duk gidajenku da kuka bari yanzu wasu mutane ne a ciki, an gama. Sannan bayan haka nan kuma dukiyar kuma an raba, an gama shi ma. Sannan kuma wato kuɗi da kuka bari abin nan ba, matanku sun auri wasu mazan. Wannan shine abin da yafi sauƙi. Na sani musamman matasa da suke cikin abin nan media, abin nan kowa yana gani, yana gani yanda abubuwa suke ba da labari. Ba a daɗe ba nan garin aka samu wanda ya yi aure, matar shi an zo an ya mutu, shi da mai gidan shi, a shi da direban shi suke ta wahala suna tara kuɗi, suka yi ta tara kuɗi, suka yi ta tara kuɗi, ba hutu kullum. Ran nan ya mutu kawai matan ta ce direban ma take so. Direban ne ya auri matan Alhaji. Bayan nan direban ne ya ce Allah da iko yake, ashe Alhaji duk kuɗin da ya tara ni ya tara mawa, na gaji matar shi, na gaji abin da ya bari. Wannan ba abu ba ne sabo. A gabana kwanaki wani mutum sai da ya man magana zai tafi, wani ya mutu, ya ce za su je ɗan uwansu ne a yi mashi janaza. Yana da wadata sosai, amma da aka je gidan nan a ba da shimfiɗa, aka ce da Allah za a kawo ambulance a ɗaukai, za a kai shi garinsu a mai abin nan. Aka ce da a nan aka ce za a yi, da suka ji zai kwana suka ce a garinsu ya ce ba nan za a yi mai ba, ba su so ya kwana gidan nan. Dole aka bar shi ya kwana mutuware a asibiti. Da aka zo da safe aka ba da wani mutum ya ba da ambulance a zo a ɗauke shi, suka ƙi yarda a ba da ambulance ɗin nan.
Kafin a kawo ambulance ɗin nan sun ƙagara, suka ɗauka pickup. Aka ce su kawo tsohuwar katifa a sa, a taimaka a sa cikin pickup. Da ƙyar aka samu tsohuwar katifar nan. Kuma matan shi biyu duka, kaga zuciya su iri ɗaya. Aka zo aka ce to su ba da filo wanda za a ɗan tare, tsohon filo a tare saboda yana gungura. To filon nan bai samu ba. Wannan waƙi'i ne. Yanzu haka na san wanda ya gaya min maganan, tare suka je a jana'izan, ya dawo yana gaya min. Da haka kawai abin da ake so mutum ya yi, to kana da abun kwabon shine ka yi bakin ka ma abin da za ka yi aiki da shi ne. Sauran abubuwan da ba za ka iya ba, ka samu ka dage ka yi wanda za ka iya. Ni ina ba da misalin da muka je wajen iyayenmu, ana cewa idan toron giwa ya je daji ya karya itace, zomo shi ma idan ya shiga ya karya ciyawa, kowa sai ya hutun gajiya in yamma ta yi, kowa ya daidai ƙarfin shi ne. Haka san ko ba a haɗa aikin toron giwa da aikin da zomo ya yi, amma kowa ya daidai ƙarfin shi. To kowa idan irin wannan munasaba ta zo, wannan mausim, mutum zai iya ƙoƙarinsa ne ya yi, kuma amma ya riƙa yin muhasaba. Kana aunawa kai a daidai naka matsayin, ko ke a daidai naki matsayin, me kika aikata, menene daidai naki da kika yi. Kada mutum ya bari lokacin nan ya wuce, ba tabbas ba ne zai ƙara dawowa. Duk abin da ya zama daga shekara sai shekara yake, yana da gayatu haɗari. Yanzu nan idan muka yi magana nan, za mu iya hararo ƴan uwanmu da yawa waɗanda bara mun yi azumin nan tare da su kuma ba sa nan. Al-lailu wan nahar matiyatani fa asinu sayra bihima ila Allah ta'ala. Shi dare da rana kaman wani abun hawa ne, kawai ka yi ƙoƙari kawai kai hawan nan lokacin ka hau ka ga me ka aikata. Shi yasa ma da Allah tabaraka wa ta'ala ya maganan halittu, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya al-lailu wan nahar khilfatan. Aka ce khilfatan ɗin nan, malamai suka yi ta magana khilfa saboda kawai a lokacin wani ya maye ma wani. To kai kuma a lokacin ba kawai zaka tsaya kana kallon daren ba ne ka, a'a, tsayawa zaka yi ka auna. Yanzu daren nan ya wuce ba kai komi ba, to me zaka yi ka kwafe ma wannan lokacin da yini ya zo? Idan yini ya wuce ba kai komi ba, shi kuma me zaka yi ka kwafe ma wannan yinin da ya wuce? Wanda kaman zan jero su cikin waɗannan. Wannan dai shine muhasaba. Idan mutum yana wannan, to ya kama hanyar da zai tsira. To kaga can Ali bin Abi Talib da ya ma waɗannan mutanen magana, sai ya ce da za su yi magana da sun ba da shawara, sun ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Shine mutum yayi ƙoƙari ya tafi wannan gidan da guzuri, domin shine mafi alkhairin guzuri. Yace kun san menene taqwa wannan? Yace huwal khawfu min aljalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalili wal isti'dad li yawmir rahil. Shine mutum ya zama yana jin tsoron Allah ko da yaushe, yana aiki da abin da aka saukar, sannan ma haka ne yana gamsuwa da abin da aka hore masa dan kaɗan ɗin nan mai amfani, wal istidad li yawmir rahil. Sannan mutum ya zama kullun yana shiri dan ranar tafiya. Wannan su ne daga cikin hanyoyin da in mutum ya sa su a nisba ainihi, yana kallon su, yana lura da su, to za su taimaki mutum da izinin Allah subhanahu wataala, sai ya zama makarantar darasin da ya koya cikin Ramadan har shekaran sai ta ƙara zagayowa bai lalace ba. Amma in ba haka ba, to gaskiya zai wahala. Zaka ga mutane a cikin satin da ake azumi ko irin yanzu, ka gansu gaba ɗaya sun koma gaba ɗaya an abu nan. Amma ana yin sati ɗaya sai ka ga wasu kaman ma ba su ne ka riƙa ganin su a masallaci ba wancan lokacin. Adana Allah wa ajarana. A bayan nan sai abin da ake ce mashi mu'aqaba. Mutum ya duba in ya ga cewa akwai inda ya sakaki, ya ga bai abin nan ba, to ya ladabtar da kanshi. Idan dama yanzu abin da ya sa mutum ya samu daman nan shine ya yanke kanshi daga wata majalisa ta hira. Ni dai har yanzu na kasa gano yanda za a yi a raba mutanenmu da hira. Kawai mutum ya tashi daga gidan shi ya fita ya tafi, ba karatu ake ba koyo ba, mutane su je su samu wani wuri su dandali, musamman waɗanda suke ganin wai su ne elites, su waɗanda ake ganin wayayyun mutane ne, manya-manyan boko ko manya-manyan abin nan, su kam wannan ba mu san yadda za a yi da su ba. Da kuma irin waɗannan lokutan da mutum yake warewa yana yin wannan aikin banza, ba shi da amfani, abu ne wanda sai ya sa mutum kuka ranar lahira. Da ake cewa nafsul lawwama, wasu cewa suka yi ko kayi aikin alkhairi, idan ka je lahira, sannan bayan haka nan ka ga sakamakon da aka bayar, kai kuma ka ga da ka san haka ne da ka ƙara, to sai ka zargi kanka a wannan lokacin. To wanda bai yi ba fa? Da mutum zai raka'a biyu ta nafila, tun ya je ya ga sakamakon ladar da za a bayar, sai ya yi kuka, da ya sani da huɗu ya yi. To wanda bai yi ba fa shi? Kuma majalisar hira ba za ta bar mutum ya wannan ba, hasali ma sai ta sa kayi wani abin da ba shi ba. To mutum ya yi kanshi mu'aqaba, ya gano meye dalilin. Abu ya kare ko? Shi kenan, ai dama ko ina ana iya tsaya. To naktafi bi hadha insha Allah ta'ala. Dama kun sha ji, ba wannan ba sabon abu ba ne, saboda haka kawai takarari ne. Na ce muku ma tukurrira takarrara. Nas'allahu tawfiq. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.
Allah ya ƙara mana lafiya, kuma Allah ya taimake mu, ayyukan da ake Allah ya karɓa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbana ya arhamar rahimin ya rahimad du'afa'i wal fuqara'i wal ghuraba'i wal masakin, anzil rahmataka alaina wa ala walidina wa ala sa'iril muslimin al muwahhidin fi kulli makan. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.